Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi amai ya lashe kan barazanar awanni 48 da ya yi na kai hari kan tashoshin makamashin Iran. Maimakon ƙaddamar da harin da ya sha alwashin yi, Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa gwamnatinsa ta yi wani tattaunawa mai amfani da Iran domin kawo ƙarshen rikicin da ke gudana a Gabas ta Tsakiya. Sai dai ƙasar Iran ta musanta wannan bayanin a wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Iran Fars News ya fitar. Majiyoyi daga gwamnatin Tehran sun bayyana cewa babu wata tattaunawa da Iran ta yi da Trump kai tsaye ko ta hanyar masu shiga tsakani. Iran ta kuma bayyana furucin na Trump a matsayin wata dabara na sararawa domin sake shirin yakanta. A ɓangare guda, ƙasar Rasha ta nuna damuwa kan hare-haren Amurka da Isra'ila a kusa da tashar nukiliya ta Bushehr, inda mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce hakan zai haifar da sakamako mai muni. Ya kuma ƙara da cewa hari kan tashoshin nukiliya babban barazana ne. Ya kamata a mayar da hankali kan tattaunawar diflomasiya wajen warware rikicin Iran. Abdulsamad Ishaq, Explorer Hausa.